Ainihin isa na sojojin kama wuri zauna banza suke yi a ƙasar Falastinu. Yau kwana 7 kenan 'yan uwanmu suke cikin wani yanayi, kuma duk duniya an yi shiru an ƙyale. Balma su ne ake gani wai suna da laifi. Kwana 7 a yau 'yan uwan musulmai a ƙasar Falasɗin a yankin Gaza suke cikin matsaloli. Yara ƙanana da mata waɗanda ba su ji ba su gani ba suna nan kusan yanzu an ce adadin gawawwaki waɗanda ma aka samu kusan mutum 1,772, marasa lafiya kusan mutum 7,262, wanda da dama ma'aikata ko ka ce ƙungiyoyi na sa kai, in ka ga dama ta kai tsaye ka ce ainihin Medecins Sans Frontières ta wannan yanki, suka fito ƙudurin cewa adadin marasa lafiya ke da kwai likitocin wannan yankin ba su iya su gabatar masa da aiki. Adadin marasa lafiyar da ke da kwai, asibitocin da ke da kwai ba su iya su magance matsalolin da ake fama da ita. Kuma a daidai lokacin duk hasali ma Isra'ila da ta raina mun wayo, hitowa ma ta yi da wani ƙudiri na cewa ta ba da awa 24 cewa Falastina su bar yankin Gaza, an ba haka ba kuma za ta ɗauka ƙudirin da ya yi wannan tsanani wanda take ɗauka. A yau da safe ta fito da wannan sanarwa, kuma a duk duniya da an yi shiru an ƙyale. Abin takaici da ban haushi, tana cikin wannan yanayi wai shi ne Majalisar Ɗinkin Duniya wai take tattauna da Isra'ila ta yi haƙuri ta janye wannan ƙudurin nata. Isra'ila ta ce ba za ta janye ba, kuma ba mata komi ba. Wai Majalisar Ɗinkin Duniya ke lallaɓa Isra'ila ta janye wannan ƙudurin nata, Isra'ila ta ce ba za ta janyewa ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ma Isra'ila, idan kika ce Falastinawa su bar wannan yankin, kusan lissahin da UNICEF ta bayar shi ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi aiki da shi kan cewa za a samu kusan adadin miliyan 1 na Falastinawa waɗanda za su hita ba su da wurin zama. Isra'ila ta ce tana nan bisa kujerar naki, ta ce ita ta ba da awa 24 a gidan da ba gidan uwarta ba ubanta ba, a gidan da da gangan ne aka zo aka tirsasa aka shaɗa aka ba ta wannan wurin. Wannan shine halin da duniya take ciki. Wannan shine zaluncin da ake yi a yau a duniya. Mu duba mu ga shugaban janaral na sojojin Isra'ila da ya hito ya sanarwa yau da safe yake cewa muddin Falastina ba su bar yankin Gaza ba, to su ƙudurin da suka ɗauka ragargaza garin za su yi su nike shi, ba wani abu da za su bari ya rayu a wannan wurin. Suka ce sun masa alfarma su bar yankin ainihin kudu su koma arewa, shi ne kaɗai alfarmar da za su musu. Amma wannan lokacin ƙasashen duniya arna suke goyon baya akan ainihin 'yan uwansa arna. A daidai lokacin har yanzu muke ƙarancin da ƙasashen musulmi waɗanda za su zuwa su ce suna goyon bayan 'yan uwansu musulmi. Amerika ƙarara ta fito ta yi bayani, ta ba da makeken jirgi a ɗauki makamai da kaza da kaza a je a kai mai Isra'ila. Horon shi Macron ƙarara ya fito ya diskur yake cewa Isra'ila babu yadda za a yi ta yi yaƙin kare kanta, ya ce sai lokacin da ta gama da ƙungiyar 'yan ta'adda. Me yake ni da ƙungiyar 'yan ta'adda? Yana ne sai lokacin da ta gama da musulmi, shi ne ɗan ta'adda a wajensu. A ƙamus ɗinsu, dictionary ɗinsu na kalmar kalmomi, shi ne ɗan ta'adda a wajensu, shi ne mai kishin addinin musulunci. Ma'ana horon shi tana tare da Isra'ila 100% sai lokacin da ta gama da musulmin yankin Gaza. Haka Macron ya fito ya faɗi ƙarara, kuma duk duniya an ji shi an ƙyale shi. Kuma wai a daidai lokacin Macron ya ce duk wanda ya hito a ƙasar Faransa ya yi zanga-zanga na nuna goyon bayan ƙasar Falasɗinu za a kama shi ya keta dokar ƙasa. Shi ne zaluncin da ake mamu a duniya, a buge mu kuma a hana mu kuka. A buge mu kuma a hana mu kuka, abin da ke faruwa kenan. To irin waɗannan abubuwa idan suna faruwa, abin da za ka tambaye kanka, Ina ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam? A Falastin ba ɗan adam ba ne aka ce ta mutuncin shi? Ina ƙungiyoyin kare haƙƙin mata? Har kuke takama kuna da wata rana, wata Umar ya zo shu ƙungiyoyin ranar ɗiya mata na duniya. A Falastina, a yankin Gaza, ba ɗiya mata ba ne ake cin mutunci? Ina ƙungiyoyin kare haƙƙin yara ƙanana? Yanzu UNICEF kin hito mamu da kuɗi kan cewa yaro kusan mutum miliyan 1 zai iya shiga matsala. Wani irin mataki aka ɗauka? Kin yi report kin bayar, ki bibiya mana wani iri za a yi. Da a ce mu musulmi ne aka samu mun yi wannan abu, da tuni doka ta yi aiki daga mu har an kakkaɓe mu an gama ko. Wannan shine zaluncin da ake mana a duniya. Wannan shine cin kashin kajin da ake ma al'ummar musulmi a duniya. Kuma waɗannan Falastina da ke yankin Gaza, da yawa daga cikin musulmi waɗanda ba san ciwon kansu ba, sai ka ji mutum yana cewa wai me yasa Falastin ba su bar wannan wurin? Kai yanzu kamar kai ne ka sai hili, kai ka mallaki hili, kai ka sai parcel ɗinka, ka samu acte de cession da sunanka, kai kaza, kai kaza, kai ciwa ciwa, ka buga bulo, ka zo ka aza, ka aza, kai shekara 10 ƙasa da haka, sama da haka kana gini. Sai bayan ka gama kawai sai a zo a kawo wani azzalimi a raba gida biyu, gidan naka gida biyu, a ɗaya a yadda kashi biyu gehe, kashi ɗaya gehe, a ce shi ke da kashi biyu, kai ke da kashi ɗaya, kuma a ce maka ka kai magana. Shine abin da ke faruwa. Gidanka da kake yanzu ciki wanda mallakar ka ne, ka auna ka ga yau a zo a ce wani katon banza ya zo a shaɗa a ce an bayar, kuma baka da yancin magana, kuma so ake zuwa gobe a amsha gidan duka baki ɗaya a bashi kai a kore ka. Shine abin da ke faruwa a Falastina a yau, ba wani abu ba ne. Kuma wannan zama da Falastinawa suke yi, ni da kai addinin mu, wallahi addinin mu ne suke ba kariya. Isra'ila ba matsalar ta ba Falastinu. Kamar yadda da gangan ne aka zo aka kawo Yahudawa aka aje yankin tsibirin Larabawa, da gangan ne aka yi wannan abin iya shege da lalata. Ba komai ba ne ake so, so ake ne a gama da musulmi da musulunci, kuma ta Allah ba ta ba, insha Allah ta'ala. To shine abin da ya faruwa a yau, kuma ya zamanto wannan gari na Falastin wanda ko ba komi nan ne ke da masallaci Al-Masjidul Aqsa, wanda aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu sunan ya cikin Alqur'ani karara: Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wuri shine Allah subhanahu wata'ala ya kira gari mai tsarki, kamar yadda Allah ya faɗa bisa ga harshen Annabi Musa alaihi salam: ya qaumi dukhulul ardal muqaddasata allati kataba Allahu lakum wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Kaga sai aka kira ta al-ardul muqaddasa, gari mai tsarki, gari wanda yake ainihin amintaccen gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi alfarma wannan masallaci, yake cewa la tashuddu rihal illa ila thalathati masajid. Ba a tattaki daga duniya, daga garin ku ka je wani gari dan ziyartar wani masallaci. Annabi ya ce ba a zuwa a kai mu kowane masallaci ziyara sai masallatai guda uku masu alfarma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masallaci na farko shine ainihin masallacin ɗakin Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masallaci na biyu shine yake ainihin albaitul ainihin almasjidul Aqsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo masallaci na huɗu, sai ya ce wa masjidi haza, na uku masallaci na wannan. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin ginin masallacin ɗakin Ka'aba da ginin masallacin Baitul Maqdis shekara nawa ke da kwai tsakanin su? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shekara 40 ke da kwai a tsakani. Wannan wuri da ake ta magana kan shi, Baitul Maqdis, Baitul Maqdis, Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya gina wannan masallaci. Ko kuma mu ce Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya gina ɗakin Ka'aba, amma jikan Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Yaqub alaihi salam, shi ya gina Baitul Maqdis. Ina alaka su suke da Annabi Ibrahim ko ta kusa ko ta nesa? Mu musulmi mu ke da alaka da Annabi Ibrahim. Shi yasa ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allah ya ce Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, Annabi Ibrahim ba Kirista ba ne, Annabi Ibrahim musulmi ne, kuma wa ma kana minal mushrikin, ba mushriki ba ne ko mutanen Makka baya ɓangaren Annabi Ibrahim na waye? Namu ne, millata abikum Ibrahim. Allah ya ce babanmu ne Annabi Ibrahim, huwa sammakumul muslimuna min qabl, shi ya raɗa mu sunan musulmi. To Annabi Ibrahim alaihi salam shi ya gina ɗakin Ka'aba, jikan ya Annabi Yaqubu alaihi salam shi ya zo ya gina ɗakin Baitul Maqdis. Kaga ya za a ce kun ba mu da haƙƙi a wannan wurin? Annabawan mu masu darajar su suka gina wannan wurin, kuma a ce ba.